Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mako da yaushe wanda kuke biyo mu, a ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, kuma wanda muke kawo muku nishaɗi da nishaɗantarwa da 'yan damba daban-daban da yaran 'yan dambe da manyan 'yan dambe. To har ila yau akwai wanda suke cewa kwana biyu ba su ji ni da Lagada ba, Ibrahim Musa Lagada. Yau ga dai Ibrahim Musa Lagada yayi zama mu ce yau ga Ibrahim Musa Lagada yayi kamar shigarsa ta 'yan Saudiya. Yau a Saudiyansa ya zo, saboda gashi na gashi da jallabiya da kuma a hularsa irin wacce ake cewa tashi kafiya na ce irin ta 'yan Saudiya a wannan lokaci. To har ila yau dai Ibrahim Musa Lagada dai ko daga kun san shi, kuma kamar yadda muka gayyato ya zo cikin wannan studio namu. Amma kafin mu ɗora hira da zamu ɗan ɗora da Musa Ibrahim Lagada a yanzu, akwai wani babban saƙo wanda wani bawan Allah wato Musa daga Saudiya ya ce a ba Musa Ibrahim Lagada ₦3,000. Wato gashi nan duk dai da ya ga ya ce yanzu ya ga Lagada ya rotse baya motsawa yana buga wasa a filin dambe, ya ce a bashi wannan 3,000 ko zai ƙara maiƙo. Ibrahim Musa Lagada ga ₦3,000 in ji Musa daga Saudiya ya ce a baka. To da farko kafin mu ɗora, mai Musa Ibrahim Lagada zai ce?
Da farko dai assalamu alaikum jama'a ga baki ɗaya, kowa da kowa, ina kowa fatan alkhairi. Wannan kuma wanda ya turo kuɗi ina mai godiya sosai. Ya yi magana akan cewar ba na motsi, na rashin lafiya, malaria shegiya ce ai. Na ɗan yi typhoid da malaria. Amma a haka dai na ɗan ƙoƙarta na yi wasa jiya. Kuma na yi kisa. Kuma daga jiya na fara fa na ta kisan kenan. Wancan karan ai sabon sarauta ina gama da man sarauta na kwanta kamar jifa na aka yi wallahi.
Mun ce kamar jifan ka aka yi, kamar yaya kamar jifan ka aka yi?
Wallahi da man sarauta na ina gamawa na gaya ma washe gari na kwanta. Ko addu'ar da ne ta dawo kai na uku. Na sha wahala musu babu
To Ibrahim Lagada, an ji an ce da sarauta kana sa rai kai zaka ɗauki wannan sarauta, kuma sai muka ga cewa wato an zo bus stop wanda aka tsaye da kai a wannan lokaci, daga wannan bus stop ba ga ka ɗara ko nan da nan ba, me zaka ce?
Eh, ayan ka duba yanayin damban damba ce ba inda aka ce sarki zama sarki fa akwai wahala. Amma na taka rawa gani, na yi abubuwa, na yi dambe bakwai. Tunda a yanzu ba wanda ya kai ni yawan dambe, dambe na ya zo a kuma duk dambe na kisa ne. So ɗaya ne aka cire da point. Kuma wannan ya fi ƙarfi na wannan bagon cajin kawai dai na yi ƙoƙari na tsaya ka a ce na gudu, akwai wani naushi da ya mun kawai cinyewa ne musu babu Kano. Wallahi cinyewa ne, na sha wahala a wannan naushi.
Shi wannan bagon canjin.
Wannan bagon canjin ya caccanjan kamanni sosai. Wallahi.
To Ibrahim Musa Lagada, a wannan lokaci da ake ciki wanda mun ga damban Alƙanin Bello da Dogo Mai Takwasara ya bige Dogo Mai Takwasara, kuma da yawa mun ji arewa ku suna cewa fito yanzu Dogo Mai Takwasara ya zama arha, saboda haka yanzu suna jiran Lagada ya zo ya kama Dogo Mai Takwasara, shi ma ya zo ya bige, tunda ana ganin wa kamar Dogo ya zama arha. Ya Lagada zai ce da wannan arha da ake masa tayi da ita?
Eh, mutu babu Kano. Yan kallo ne suke magana fa. Mu yan dama mun san waye shi. Tun daga manyan mu har yaran mu. Tun da kake rayuwar dambe ka taɓa ganin ɗan kallo ya taso ya kama Mai Takwasara?
A ɗan kallo bai taɓa taso ya kama Mai Takwasara.
Amma a gaban ka an kama Ebola ko?
Eh, a ɗan kallo ya zo ya kama Ebola haka ne.
A gaban garkuwa an kama shi.
Shi ma ɗan kallo ya kama Ebola haka aka yi.
Bagon 'yan sanda an kallo ya kama shi.
Eh, an yi haka shi ma ya kama shi.
To wannan sanarwa ga 'yan kallo. Kuwar Mai Takwasara ya ta wannan kurarin nashi yana ihu. Kar ka ga iya dariya, wallahi tallahi yana sana ba dariya yake ba. Wannan kisan da Alƙanin Bello mai a wuya yake. Wallahi duk wanda ya riƙe wallahi sai ya sha wahala.
Yanzu misali kana nufin cewa wannan kisan da aka yi wa Dogo Mai Takwasara, wato yanzu ya shiryo ta a tage da yake kenan, kawai wani yake jira ya faɗo ko masa?
Ai musu ba Kano rabon da Mai Takwasara kisa irin wannan ya ji haushi wallahi ya manta. Ni na sani.
To Lagada ya aka kace ya jawo shi, ta ina ka gane?
Saboda jiya da aka ɗauko kiɗansa kana kallo fa ya kalla arewa ya haka ya ciji baki, ya ciji baki.
ya ciji baki,
Azra'ilin ai shege ne. Ai na gaya ma, na ƙara gaya ma.
To ai Lagada mun gajiya sun taka damba da shi da Autan Fafa, amma akwai wata sura da na ga ya kai wa Autan Fafa, tunda Autan Fafa ya fita na ga Autan Fafa ya ƙi ya dawo. Wata Lagada zai iya mana bayanin mai Autan Fafa ya hango?
Ai Allah ne ya san me ya gano. Sai ni da aka taɓa irin naushin. To ai irin wannan kaga mutum ya fita da gudu. Wallahi ba ma naushin shi aka, amma gani zai kama an yi ruwa a wajen. Kuma.
Kuma inda ya sake ya taba shi ko ni an taɓa mu irin naushin ai. Wallahi da aka mun naushin, in na kalli kowa idan ya magana kawai sai dai in ji ya ce nwan twan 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 ko kowa 'yan China.
Kamar ɗan
Wallahi in ba
Mutum ya ma magana, wato ya gaji kamar yaransa ya koma na China.
Wallahi zaka kamar yana ya koma da China, kuma wallahi naushi ne. Sai kai dare wallahi bai raɗo ka dawo daidai ba.
To shi dai daga da yanzu kana so ka gaya mutane cewa naushi ba abin da baya sa mutum ya zama.
Ai ya fi giya ma layi.
Bugawa.
Ya fi giya bugawa. Saboda za ka iya zuwa a yi magariba, a yi isha, ka je bacci, ka ta juye juye.
Ka kasa.
Ka ta ganin jiri wallahi. Allah, naushi ai masifa ne.
To ai Ibrahim Lagada, mun ga shi autan Fafa ba taba shi akai ba. Kawai ganin to wacce muka yi muka ga ya fita da gudu a miliyan a wannan surar da dogo ya kai masa.
Ai wallahi da zai gaya maka abin da ya gani, ko da musa ce ko me ya gano, alkur'an da zai gaya abin da ya gani sai kai mamaki.
To amma kuma mun ga da yayi shi, mun ga dogon kuma yana ta dariya kamar da wasa yake masa.
So yake lallaba shi ya dawo.
Au, dariyar nan ta lallabawa ce?
Eh, lallabawa ne. Ya kai autan dan mu za iya damba ne?
A'a.
To rubo waye irin na autan dan Munza. Amma baya gwada jikin shi da Mai Takwasara. Ba wai dan bai fi shi iyawa ba. Ya yarda da cewa Mai Takwasara zamanin zamani ne. Shi kuma autan dan Munza lokaci. Dan da aka yi a nan jihar Kano na autan dan Munza da wannan, in banda ciyaman ne ya zo yana iya juya auta. Bai ne damban ba.
Wannan final kenan da aka yi, kana nufin cewa da ba dan daliti an sa shi auta kamar dole aka yi masa a wannan?
Gaskiya auta zan iya cewa dole aka mai, saboda ya fi ƙarfin sa. Amma dambe wai ka zo suna cewa wai dai wai dambe wai ɗaki ne wai mai da duhu, ko ɗaki da duhu?
Ɗaki ne da
ba wani ɗaki ne da haske. Ai akwai abin da kana kallo ka san ba zai yiwu ba. Ba wani.
Yanzu to kai Lagada, a fili physically kana ganin cewa wato da ake cewa dan ba ɗaki ne da duhu, ɗan ƙanƙani zai iya kashe babba, babba zai iya kashe ƙarami, kana ganin kai Lagada kana ganin wannan, kana ganin ba haka bane?
Autan Fafa a yanzu a yaran a manyan 'yan damba na da men ɗinsa ba wanda ya kai shi hannu. Gashi a yanzu haka masu zuciyar shi a arewa ba su da yawa. In dai ɗaki da duhu ne, me yasa jiya bai tsaya ba? Ai ya san me yake, ba yaro bane shi. Za a mai ajo a jihar Kano, shine dalilin da yasa ya abun jiya ya nuna duniya shi mai zuciya ne. Amma lokacin shi ya wuce. Kai ya sake ma a dinga wani ziga yana haiki wannan Mai Takwasara. Lokaci ne kawai a bar shi ya kayansa. Idan Ali Kanin Bello ya zo ya damba da shi da yake iyawa, sai Bahagon Manca, su kaɗai suke iya damba da shi a duniya a yanzu.
A yanzu?
Eh.
To yanzu kana nufin to kai Lagada yanzu kada kuma kamar sauran jamusawan ku za su ce Lagada zai sare musu gwiwa wanda suke harin, ana cewa dogo ya zama arha yanzu, ga Alƙanin Bello nan ya fara ta samo shi, kuma kada Lagada ya karyewa da sauran jamusawan su zuciya.
Musu ba Kano ba kai da gwiwa bane ba, ai kowa namiji ne ai. Alƙanin Bello ya kai namiji. Bahagon Manta ya kai namiji, auta ya kai namiji. Amma a damban kowa level level ɗinsa daban. In ka duba da yanayin irin su autan Mamman. Yanzu ga autan Mamman ai zai iya dambe da Mai Takwasara. To amma wani mutunci da ya shiga tsakaninsu, har yanzu 'yan kallo sun rasa wani irin mutunci ne ya shigo tsakaninsu.
To za ka iya mana bayanin wannan mutunci?
Mutuncin da ya shigo tsakaninsu, gari ɗaya suka haɗa. Gari ɗaya suka haɗa, sai magana da shi da autan ɗan Munza da wannan autan Mamman da Mai Takwasara, tsakanin su bi sun tattauna. Shi Mai Takwasara ce auta ba zai damba da auta ba. In sai dai idan yaron ne ya zo kama shi. Amma kuma ƙarshe ma abin da yake magana cewar ba ma zai damba da shi ba, in zigi za a saka ba zai damba da shi ba.
Eh, ji dogo Mai Takwasara.
Mai Takwasara.
To baka ganin cewa wai kamar ana cewa wai dogo kamar tsoro ya ji ne?
Akwai tsoron autan Mamman a jikin dogo Mai Takwasara, akwai tsoron Mai Takwasara a jikin dogon auta, a jikin autan Mamman.
Wato duk kowa yana ɗare ɗare.
Kowa tsoron kowa yake. Wannan iya lokaci, wancan yana lokaci. Shi fa wanda yake lokaci, ko a kasuwa ka bar shi kawai kayansa, zai iya saka 50,000 ta yi horse, kai ka saka miliyan 1 ma ta lalace. To wannan wancan zamani, wannan kuma lokaci. Ta haka da an ce mai laya kiyaye mai zamani. Wannan mai laya, wancan mai zamani, kowa ya je ci hanyarsa kawai. Dan ba da autan nan da autan Mamman da Mai Takwasara ba za a yi ba. Eh, in ma sun ci za su yaudara ku za su yi. Da za a yi da ranar nan da an yi ta.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yan kallo, ina ƙara gaya muku, wallahi tallahi ku ci gaba da biyo musu bawa Kano. A jikina nake jin wasu abubuwa. Alkhairi ne a tattare da mu wallahi.
Eh, kamar me kenan Lagada?
Saboda akwai abubuwa da yawa wanda nake ta mafarki a kansu. Akwai wata rana ban taɓa manta ba, wani ya taɓa mun waya yake gaya mun, "Lagada, kai za ka yi sarauta. Wallahi duka ɗaya za ka dawo yi." Sai ga shi na duka ɗaya.
Ake faɗuwa.
Kwal ɗaya. To wallahi in ya gaya ma, ina ƙara gaya ma, lokaci na buga yana iya tahowa. Wallahi wani sa'autan Mamman su waye duk sai na wuce su.
Eh, kai ma.
Eh, na wuce su ne ma, yana kawo autan Mamman. Saboda yana burge ni. Iya kawo garin shi ma in yi. Haka irin su dogo ga ana tafi ana tafi. To ni ma yanzu an fara mun tafi, ni ma na zama sele.
Kai ma ka zama sele. Wato daga da yanzu misali ganin da cewa ka zama sele, amma yau Ya kamata a ce yau ka fito ka burge 'yan kallon ka kamar wa'anda a duniya za ka ji yanzu suna Musbahu Kano, muna jin daɗi in mun kalli channel ɗinka saboda Ibrahim Musa Lagada da kake zuwa kuke wannan hira da shi. To a yau ina so Lagada ya wa masu kallonsa wannan albishir. A yau Lagada ya fito gidan dambe yau, ko me za a yi, ko me ta fanjama fanjam, kawai ka kama dogo. Me Lagada zai ce da wannan?
Eh, yau zan cika alƙawari ai. Ai je ina kallo ya fuffaka yake ka tattara nake a waje ɗaya. Dama eh, aikin duhun na ai saura kada a karasa shi.
Aikin duhun, Saura kaɗan a ƙara aikin duhu.
Eh, ai zan lallaba yau in kama shi.
Amma kuma Lagada, mun ji kana ba wasu shawara kai su kama shi. Kai kuma yanzu misali shirin da kake yi ne sai ya kammala, ko kuma wannan malamin naka ne wanda ya ce ka je makabarta, ba mu sani ba ko shine ya lallabo ya dawo ma yanzu ya sa ka zuwa makabarta?
Ni fa yanzu na fara fa.
Na'am.
Ni fa yanzu na fara da su kuma wancan dama sun daɗe suna yi. Hanya ta daban, hanyar su daban. Ni a mafarki ake ban addu'a ta. Da safe in yi ta in yi zara. Su kuma kuɗi suke biya. Sannan akwai malaman da suke ban addu'a. Yau sai na tare Mai Takwasara. Ko me za a yi sai dai a yi.
Za ka tare shi?
Yau zan tare shi.
To shikenan. To amma Musa Ibrahim Lagada, yanzu dai na ga inda ka kawo ka zo wannan ofis ɗina, kana cikin wannan ofis ɗin nawa, na ga gani can ba ni da nisa da makabarta. Akwai 'yan damban da suke zuwa suke sa hannunsa a makabarta yake kwana Lagada, sannan su fito da shi. An ce duk wanda suka daka a wannan kwanan da hannunsa ya a cikin kabari ba a ɗaukar wannan duka in suka daka mutum da hannu. To Lagada, gani ga makabarta, ya Lagada, za ko za ka jarraba zuwa shiga makabartar?
Ba kawai duk ƙarya ne. Na yi.
Kaji
Na yi, na jaraba na gani. Har mari na aka so a yi.
A ina?
A cikin makabartar.
Waye ba duka?
Wallahi na je makabartar layan mu. Da aka yi mutuwa na je nake tafa mu har da ni aka yi aikin kabarin kawai irin hannu ya kwari ɗin nan. Kawai bokiti na je wani bokiti ya riƙe min hannu, wallahi nake ma riƙe na aka yi.
A cikin kabarin misali botiki ka je irin kwaɓa ƙasa da ake.
Ba na je aka ce miƙo, ina zuwa ni bokiti ya riƙe min hannun riga. Ina tunanin kabarin ne ma ya kama ni, wani hawan tusa hannu nake ciki.
Eh, wajen hannun ka ya kwari a gurin naushi.
Wallahi ba ruwa na, ban je wani can ku je ku tayan kayan ku.
To kai kana to jarumtar da ake faɗa hannu baka so hannun ka ya kwari mu
Hannu na ni yanzu hannu na ya kwari. Tunda in ne duka ba daukewa.
To Lagada, me yasa tunda kai a ungo kuma ka ce ga makabarta, me yasa Musa Ibrahim Lagada ba zai bi dare? An ce waɗanda suke so su sa hannunsa a makabari suna zuwa kamar kabarin ne haka, su ma sai su kwanta haka, sai su dan rami haka, su zira hannunsu, sai su kwanta su bacci ko na minti 5 ne, inda kai hannunka yana ciki an ce za a samu abin da ake so.
Bakin kabarin wai?
A cikin kabarin zaka zira hannunka kai kana gefe.
A'a, ba zan je ba.
Saboda me?
Ni tsafi na bai kai nan ba. Ba zan yi wannan tsafin na bai kai nan ba tsafi na. Kawai ka je a muku tambaya biyu. Ana tambayar sa, ana tambayar ka a.
To kamar ya ana tambaye sa, ana tambaye ka.
To ana mai mun rabu, kai ma ana maka mun rabu ka, shi yana shige kana waje. Kai ka fi da kuwa wallahi.
A kai da ka kai kanka.
Wallahi sai ka fi da kuwa.
Wanda shi kai shi aka yi.
Shi kiran Allah ne, kai kuma ka kawo kanka. A ba zan je wallahi.
Ta masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo kuna jin mu da Musa Ibrahim Lagada a cikin wannan studio nawa mai albarka, ni Musbahu Kano YouTube. Insha Allah da bi ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, za ku dinga jin mu da 'yan hira daban-daban da waɗanda suke ziyarta cikin wannan studio nawa in Allah ya so da ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. A ƙarshe Musa Ibrahim Lagada, me bayanin ka?
Eh, a ƙarshe abin da zan ce, 'yan Saudiya kun ga na shiga na zama Al-Ibrahim. Na fita daga Lagada. Al-Ibrahim.
Yau Al-Ibrahim ɗin ka kake.
Al-Ibrahim Saudiya. Na fito ga yi.
Yau shiga Saudiya kai.
Farin riga, farin wannan, farin takalmi. Carbin nawa aka ɗauke ba, in bakin ciki sun ɗauke mun carbi.
Sun ɗauke ba carbi. Ka ce da yau fito da ke dama kawai.
Wasu bayan Allah da suka mun waya a Saudiya shekaran jiya mutum biyu. Ina musu godiya, na gode, Allah saka alkhairi. Ina kowa ya sun ce bidiyo na yana ta yawo a Maka. Saudiya ina ne ina ne. Zan dawo makan nan zan buɗe gidan dambe.
A makan za ka buɗe gidan dambe? An gaya ma ana wasa a Maka ne ko a Riyal za ka je ka buɗe?
Ba an ce an dawo ana yin wani boxing ba, akwai wani boxing da ake yi.
A Riyal.
A Riyal dan dawo.
To.
Wannan da ya keji shi a Saudiya ma yana make shi.
A Saudiya shi ba za ka je ka gwada dambe da shi kenan.
Ya sha zamzam, to ni kunun gyaɗa zan sha yanzu in buge shi.
To yanzu misali Musa Ibrahim Lagada, ya batun koma ka Saudiya?
Saudiya to ga mu ne muna nan muna yi, ina so in koma kuma da kuɗi fa. Kuma amma na samu wata 600 ai zan lallaba.
Za ka lallaba koma Saudiya. To ban ka koma Saudiya kai da damba shi kenan.
To yanzu to dole ne? To dole ne?
A damba. To a yanzu ana ganin cewa yanzu ka fara tashe, za a fara cewa za a sa mota, Lagada zai ci mota, zai ci abin nan, ko duk kana cire ranka daga kai?
In na je na Addu'a zan yi in dawo. Allah ɗaukaka ni in na dawo.
To.
Ba zama zan ba. Kawai addu'a zan yi, Allah ya ɗaukaka ni in dawo. Kawai ai an ce in dai ka je kai addu'a tana ansuwa. Kawai addu'a zan yi, Ubangiji Allah ya ƙara zafin hannu in dawo. In na dawo, in na tara kuɗin sai in tura wa mu ita ma ta tafi.
Shikenan.
In ta dawo to, in kuma bata dawo ma, ƙanne na dama ni da maybe akasari ma wasu ma duk suna nan dai suna ta rayuwarsu. Ni ma zan lallaba in koma mai joyin. Kawai ni yanzu buri na jari. In na samu jari.
Eh, in ka samu jari zaka daina dan lagada?
Daina zan yi ni. Daina zan yi.
To kuma sai dai ka shigo kawai ka dan ba da dariya.
Dan ba da dariya kawai, comedian boxing kawai. In fice in daina tubewa. Wannan hannun na gaya ma dukan nan bala'i ne musu bawu. Kaga faɓa ta banan wani duka da aka min jiya. Wannan bagon da na sumar da shi. In na haka ma har yanzu zafi yake min wajen.
To amma kuma lagada, mu masu kallo wanda muke baya, ni kuma ina sa kyamara ina ɗaukar dambe, amma har yanzu gani nake dukan nan ni kamar shafa ne, tunda ni gashi bana jin ƙarar dukan da ake yi, ina ganin shafa ce kawai ake yi.
Dama kai za ga haka ai. Mu da muke ciki ai mu za mu gani. Ko ai buru kawai ku dora. Ku kawai ku dora.
Eh, a kalla.
Wai ku na gaya ma, wai ku ba ku rabon dambe duka yawa. To wallahi wata rana sai na faɗo kanka. Wallahi riƙe ka zan yi wallahi wata rana.
Idan an biyo ka kaina za ka yi.
Wallahi riƙe ka zan yi wallahi.
To ai lagada kuma mutane za su ganka a duniya kana gudu.
To in gudu mana, nawa aka yi? Shekara aka yi nawa aka yi, ni ma gudu na nawa, horo na nawa yayi, waye ya gudu?
To ai wato saboda horo ya gudu, kai ma wato ya buɗe muku hanya kenan.
Kowa ya gudu ni har
To lagada fa ana jarumta fa, jarumta fa a fili aka santa ba.
Na yin jarumta banza, an cire ma haƙuri, na jarumta a nan wajen.
To masu kallon, alhamdulillah, a wannan lokaci mun zo ƙarshen wannan hira da ni da Musa Ibrahim Lagada, kuma insha Allah rabbi ku ci gaba da biya mu. To Lagada, me zaka cewa iyayen gidanka?
Iyayen gidana duk kowa da kowa, su jan waye ne, su mun tare na Amadu, su waye, muna jinjina ciyaman ɗan Liti, yana ƙoƙari fa. Yana ƙoƙari kan mahaukaci fa wallahi ya sarki. Wallahi muna kawo godiya, mun ga da ina gaida kai. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya kama ranar final, zan shigo da wani style ranar final insha Allah na daban sarauta. Akwai kyauta za a zan shigo da wani yaro kanina da football a hannunsa da bal a hannun shi, su biyu ne za su shigo suna tama, zan shigo da wani abu. Kuma ajo na insha Allah na gaba in za a mu, in Allah ya sa ina da rabo, nan ma ina da wasu shirye-shirye da zan yi na irin na style ɗin abubuwa wanda zan shigo da shi harkar dambe wanda ba taɓa yi ba insha Allah.
To shikenan, alhamdulillah, masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ina ƙara gaya muku ku ci gaba da biyo mu in Allah da wannan studio namu fa ƙofa a buɗe take, wanda yake so zai zo ya ba mu shawara akan harkar wasan gargajiya a Najeriya, zai iya zuwa a cikin garin Kano a ƙofar Mazugal da ke Dala Local Government, zai iya zuwa insha Allah rabi ya kira mu lamba a haka kamar haka 081 4539 6333. Ko kana so wani abu za mu tallata maka na kasuwarka, in Allah da ka kirawo ni za mu je duk inda kake, za mu tallata maka abubuwa na business ɗinka, kuma za ka yi mamaki. Da yawa wasu suna ganin kamar talla, idan mutum ya zo ya ba mu talla, da ikon Allah idan ka ba mu talla muka yi maka talla, kullum tallan ka tafiya zai dinga yi, ba wai a in an yi yanzu zo ɗaya shikenan ba. Bidiyon nan an sa shi in ya shekara 10, in Allah da duk wanda ya buɗe ya kalla tallan nan naka yana nan. Saboda haka advantage ɗin tallan mu za ka ga cewa ba kamar wanda an yi ba ne ya riga ya wuce. Roshin yake tafiya yake yi, yana tafiya in Allah ya so ya yarda. Kuma muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, ku ci gaba da biyon mu. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. To daga da dai ka ba mu lambar waya a wancan karan, a wannan karan ma ka fito da lambar ka ka faɗa saboda masu gaisuwa da waye da sauransu. To karanto mana ita.
Nauyin jiya bai kama ni ba ai. Lambar waya ta shine 090 29 09 83 51.
To shikenan, kun ji lambar Ibrahim Lagada.
Ina gaida samu ne samu naka.
Eh, samu na samu naka.
Eh, sashin unguwar bawa. Ina gaida su 100%.
To shikenan. To masu kallon mu, kamar yadda muke gaya muku muna tare da kowanne a cikin wannan studio namu. Akwai waƙoƙi wanda za mu gabatar na sha'irin nan wato Malam Sadiƙai suna nan zuwa, ku saurara ku ji.
Zaben bana za mu sha kallo, mun sanya ido muna lura, duk wanda ya kori almajirai mulki ba za ya koma ba.
Zaben bana za mu sha kallo, mun sanya ido muna lura, duk wanda ya kora almajirai mulki ba za ya koma ba.
Dan la ilaha illallahu, Allah shi muka sa a gaba.
Allah amin muna roƙo.
Da Muhammad ya Rasulullah, Da bai ki kiran masoyansa ba.
Allah amin muna roƙo.
Duk wanda ya kori almajirai mulki ba za ya koma ba.
Allah amin muna roƙo.
In sau ɗaya ya yi tenuwarsa ya sani ba za ya koma ba.
Allah amin muna roƙo.
In sau biyu ya yi ganin ya gama mulki ba za ya sake ba.
Allah amin muna roƙo.
Mun ɗaga hannu muna roƙo, hannunmu ba za mu sauke ba.
Allah amin muna roƙo.
A sanda suke ta korar mu afuwa mu ma ba su yi mana ba.
Allah amin muna roƙo.
Kuma kun san mun san doka a hannu ba za mu ɗauka ba.
Allah amin muna roƙo.
Addu'a ita ce fa ƙarfinmu, wallahi ba za mu fasa ba.
Allah amin muna roƙo.
Allah dan wanda ka zaɓe shi a halittu ba kai kamar sa ba.
Allah amin muna roƙo.
Dan Abdullah da Aminatu shine wanda Rabbi kasa a gaba.
Allah amin muna roƙo.
Littafin naka ne fa a yau waɗansu da shi suke gaba.
Zaɓin bana za mu sha kallo mun sanya ido muna lura duk wanda ya kora almajirai mulki ba za ya koma ba.
Kuma sun ce su musulmai ne, musuluncin kai a dudduba.
Allah amin muna roƙo.
Al'umma sai ku saurara ku tsaya ku ji mai zance a gaba.
Allah amin muna roƙo.
Sun fake da guzuma ne aikar sana'a she suke harba.
Allah amin muna roƙo.
Hikima ce ba da mu suke ba, da Ƙur'ani suke gaba.
Allah amin muna roƙo.
Sun ɗauki waɗansu malamai ne a cikin tsangayu suka sa a gaba.
Allah amin muna roƙo.
Wai za su canza tsarin nan da muke kai ba daidai muke ba.
Allah amin muna roƙo.
An haɗa baki ai da su ne, Allah ba abin da bai sani ba.
Allah amin muna roƙo.
Duk wanda yake da hannu cikin lamarin Allah ba zai bar shi ba.
Allah amin muna roƙo.
In mulki ne yake takama ka ƙwace shi jalla rabba.
Allah amin muna roƙo.
Ka ba wanda suke ta san alƙur'anin nan na dan suwai ba.
Allah amin muna roƙo.
Allah in kuma malamai ne a bar su a ƙwace lafiyar ba.
Allah amin muna roƙo.
Allah mun kawo kukanmu wannan aikin ba ma iya ba.
Zaɓin bana za mu sha kallo mun sanya ido muna lura duk wanda ya kora almajirai mulki ba za ya koma ba.
Shugabannin da za a bamu masu san shugaba.
Allah amin muna roƙo.
Masu san karatun Ƙur'ani irin wannan ba ma ƙi su ba.
Allah amin muna roƙo.
Allah kai ne ka san irin su, zaɓa mana su ba mu san su ba.
Allah amin muna roƙo.
Su taimaka wa makarantunmu na Ƙur'ani su zama ci gaba.
Allah amin muna roƙo.
In za su zarce sau dubu makaranta mu muna maraba.
Allah amin muna roƙo.
Ku dafa manna almajirai a karatunmu mu bar fargaba.
Allah amin muna roƙo.
Waɗancan sun tsorata mu da korona ba za mu mance ba.
Allah amin muna roƙo.
Abin nan ya fada mu tarihinsa ba zai wuce ba.
Allah amin muna roƙo.
Roƙon da muke ta yi Allah a musa mana dan isar shugaba.
Allah amin muna roƙo.
Duk wanda ya kama kafa da shi ka ce ba za ya tozarta ba.
Allah amin muna roƙo.
Allah mun kama kafa da shi wallahi ba mu yin fargaba.
Allah amin muna roƙo.
Zaɓa mana wanda su karatunmu na Ƙur'ani ba sa hana ba.
Zaɓin bana za mu sha kallo mun sanya ido muna lura duk wanda ya kora almajirai mulki ba za ya koma ba.
Allah kai ne maji roƙo kullum a gare ka muke tuba.
Allah amin muna roƙo.
Wasu bayi ne suka dame mu kan Ƙur'ani suka samu gaba.
Allah amin muna roƙo.
Kuma kun san abun da kuka yi mana manta shi ba ma iya ba.
Allah amin muna roƙo.
In har shi ma ya manta uwar ɗan ba za ta mance ba.
Allah amin muna roƙo.
Kun kama mu kun killace wahala ba wacce ba ku yi mana ba.
Allah amin muna roƙo.
Sallar juma'a ma kun hana wallahi ba za na ɓoye ba.
Allah amin muna roƙo.
Ɗakin Ka'abar ma kun rufe da Madina ba za mu ziyara ba.
Allah amin muna roƙo.
Kowace irin masifa ce ta zo mana can muke tuba.
Allah amin muna roƙo.
Ta yaya za a ce an rufe duk mai hankali ba zai rufe ba.
Allah amin muna roƙo.
Dan da ya hana uwarsa barci shi ma barcin ba zai yi shi ba.
Allah amin muna roƙo.
Mai hankali shi zai gane waƙar ba shagube nake ba.
Allah amin muna roƙo.
In har gaskiya ta zo ta Muhammadu ne ba zan rufe ba.
Zaɓin bana za mu sha kallo mun sanya ido muna lura Duk wanda ya kora almajirai mulki ba za ya koma ba.
Munafurcin da ke ƙasar nan ya fi ƙarfinmu, ba ma iya ba.
Allah amin muna roƙo.
A kashe wancan, a yanka wancan, halin da muke ciki ku duba.
Allah amin muna roƙo.
Masifun da suke ƙasar nan a ɗauke manna jalla rabba.
Allah amin muna roƙo.
Muna neman afuwa Allah mu ɗin da.